Idan wannan ne zuwanku na farko, don Allah ku danna mana subscribe. Mun gode. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Bayan Na Mutu, kashi na 37. Wanda marubuciya Aisha Shafi'i ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ga waɗanda suka kasance baƙi a wannan channel ɗin tamu, su daure su danna mana subscribe domin ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku labarai masu nishaɗantarwa, wa'azantarwa, tare da faɗakarwa. Mun gode, mun gode, mun gode. Ba su sami airport a Keffi ba, don haka dole suka ƙara wa motarsu mai suka ƙarasa cikin garin Abuja da ƙyar saboda yadda ƙasan motar ya kwararrabe da irin gurzon duwatsun da suka yi a cikin daji. Zuwa wannan lokacin Sa'id ya fahimci me ake ciki don kiran waya ne barkatai ke ta shigowa wayar sa bi da bi na neman Adam. Kasancewar shi wayarsa ba su ma san inda take ba cikin tarkacen motar. Kuma dukkanin kiran suna dangantuwa ne da labari ɗaya cewa bayan tafiyar su kotu ta tura Fadila kurkuku, wanda hakan ya faru da sa hannun lauya mai shigar da ƙara Kutama. Sai dai abin da bai fahimta ba shine irin ruɗanin da ke haskawa cikin idon Adam. Haushin abin da Kutamin ya ne ko kuma me? Shi fa ya kasa gane wace irin alaƙa ce tsakanin Adam da wannan kes ɗin, ko kuma ya ce Bintin ita kanta. Don ba zai yiwu a ce duk wannan wahalar da kashe kuɗin da yake yi saboda kawo Suleiman ba ne kawai. Har yaushe ya san shi da zai ta sadaukar da kuɗi da lokacinsa saboda shi haka. Ya fi danganta shi da cewa akwai wani abu tsakanin Adam ɗin da Bintu. Tunda an ce ta zauna a Amerika tare da markanta, zai iya yiwuwa ya santa ne tun a can, sai dai kuma kansa ya sake kullewa da tunanin in har sun san juna me yasa daga shi har ita ba wanda ya yi maganar hakan. Ya juya ya hangi fuskar Adam ɗin da ke tsaye tare da wani dillalin sayar da motoci. Inda suka tsaya za su sai da motar tasu bayan isar su cikin garin Abuja. A yanzu ya fahimci cewar jinin mahaifinsa na Hausawa ne kawai ke yawo a jikinsa, amma ɗabi'unsa kaf irin na al'adar Turawan da ya tashi a cikinsu ne. Baya taɓa faɗin abin da yake ciki sai dai a ga sakamako kawai. Bayan da ƙyar an samu wani makanike ya sayi motar, suka tsaya a nan gidansu na Abuja suka kimtsa jikinsu kafin lokacin tashin da jirgin da Adam ya yi musu bikin ya yi. Sa'id ya so su huta zuwa washe gari amma ya ga babu niyyar haka, don haka ya riƙe ra'ayinsa. Ƙarfe 4 da 'yan mintuna jirgi ya ɗaga da su daga filin tashinsa na Nnamdi Azikiwe International Airport zuwa filin saukar jirage na garin Zaria. Sa'id ya riga ya yi wa Auwal waya kafin su taso, don haka tun kafin saukar su yana tsaye a harabar wajen riƙe da mukullin motar da suka bar masa a nan gidansu na Zaria. Bayan tafiyarka da kwana 2 muka samu labari wayan ɗauke ta daga nan cikin kotun zuwa wata kurkuku ta mata da ke can har ya barin gari. Wallahi babu irin ƙoƙarin da ba mu yi ba, amma ma'aikatan kurkukun sun ƙi saurarar mu. Sun ce sai dai mu koma can kotun da aka kawo ta. Daga nan ne za a iya wani abu, kuma a can mun rasa wa zai saurare mu. Banda waɗannan kalamai na Kawu Ibrahim, babu abin da ke maimaitawa a cikin kan Adam.
Ya rufe idanunsa tsam ya ƙara jingina da kujerar cikin jirgin. Ya kasa yarda wai Fadila na kurkuku a lokacin. Ya kasa yarda cewa tafiyarsa ta jawo mata faɗa mummunan halin da ya fi wanda ya bar ta a ciki. Yaya zuciyarsa ke ji ma sanda tana tsare a kotun, balle yanzu kuma an gwamutsa ta cikin wata ƙazamar rayuwa. Kurkukun da ya sani a ƙasashen da suka ci gaba ma yaya suka balle, balle kuma ta Najeriya. Sannan ya kasa barin tunaninsa ya hasko yadda ta koma yanzu, musamman waɗannan idanun nata sun dashe saboda wahalar rayuwar da bata saba ba. Da ya san yanzu haka sun yi zurfi sun yi fari ko kuwa dogayen gashin jikinsu sun zube saboda rashin abinci mai inganci. Ya rantse a cikin kansa ya kuma rantsewa in ɗaya daga cikin wannan ya tabbata sai Kutama ya biya, ko da kuwa bayan shari'ar ne, don ji yake kamar idanun nata a manne da zuciyarsa suke, saboda tun daga ranar da kaddara ta haɗa shi da ita ba su taɓa barinsa ba, tare da su ya shiga duk wata gwagwarmaya ta rayuwarsa ya fito. Fatan su kawu Ibrahim da wannan mutumin mariƙinta shine yanzu a dawowarsa ya sa a fito da ita daga kurkukun a maida ta cikin kotun, amma shi ba wannan ne shirinsa ba. Ya riga ya yi wa kansa alkawari cewa daga jibi da zai kama ranar da za a sake zaman shari'ar, kafafun Fadila ba za su sake takawa su koma wani ƙazamin waje ba. Zai ƙare shari'ar a ranar ya kuma damƙa mata 'yancinta a tafin hannunta, 'yancin da zai wanke ta idon duniya kuma 'yancin da za ta zaga ko'ina a cikin Ikara da kuma shi kansa babban gidan ba tare da wani mai zarginta ba. Abin da ya rage masa kawai yanzu shine Allah ya tabbatar da wannan alkawarin da ya ɗauka. A hanyarsu ta shiga cikin gari bayan sun sauka daga jirgin ya kira Jabir, wannan ƙaramin lauyan da kotu ta bashi a matsayin mataimaki. Shi ya gaya masa sunan kurkukun da Fadila take da kuma kwatancenta. Yana iya ganin mamaki ƙarara a fuskar Sa'id lokacin da ya ce wa Auwal ba gida za su nufa ba sai ya je ya ga Fadila tukunna. Har sai da Sa'id ɗin ya tambaya ba sai gobe ba, ya girgiza kansa kawai. Ta ya zai iya wani bacci bai je ya ganta ba? Ta ya zai iya rantsawa bai je ya ga waɗannan idanun ba? Awal cike da ɗokin tuƙi kuwa ya yi ta bin kwatancen map ɗin da Jabir ɗin ya turo masa ta wayar Sa'id, don shi in za a ɗora masa bindiga a lokacin ba zai ce ga inda tasa take ba, sai dai a shigar da harsashin kawai. Zuciyarsa ta yi girma kamar girmeman gate ɗin da suka tarar a ƙofar kurkukun. Aka buɗe musu suka shiga bayan ya nuna ID card ɗin shi. Bayan sun yi fakin kuma wani daga cikin masu gadi ya shigar da su har wajen receptionist, inda aka tarar da wata ɗirkekiyar mace zaune a kan desk ɗin wajen, fuskar ta babu ko ɗigo na alamun rahama. Zuciyar Adam ta sake matsewa da tunani, har kwana nawa Fadila ta yi tana rayuwa da irin waɗannan mutanen. Matar ta ɗauki wani kan wayar intercom bayan ya gama yi mata bayanin waye shi da kuma abin da ke tafe da shi. Receptionist area aka kai Bintu Abubakar. A kai Bintu Abubakar waiting room, ta faɗa, lauyanta ya zo ganinta. Tana faɗin haka ta ajiye kan wayar sannan ta miƙa masa ID card ɗinsa da ta duba. Daga nan ta umarci wata matron a gefenta da ta kai shi shi kaɗai can waiting room ɗin, su Sa'id kuma su jira shi a nan. Lauyanta, Adam ya maimaita kalmar a zuciyarsa sanda matron ɗin ta ja shi zuwa wata ƙofar. Yaya Fadila za ta ji in aka ce mata lauyanta ne ya zo ganinta? Lauyanki ne ya zo ganinki, wata matron ta faɗa tsaye a kan Fadila. A lokacin ƙarfe 6 da 'yan mintuna ne na yamma. Tana zaune a harabar masallaci an idar da sallar magariba. Tafin hannunta da ya yi saɓa da kuma alamun kanta take bi tana ɗayewa a hankali, yayin da kyankyan wacce bayan an idar da sallar ta zo ke zaune a gefenta tana ba ta labarin da ba ganewa take ba. Tunda take a rayuwarta bata taɓa ganin naci irin na matar ba, ko kaɗan rashin kulatan da take yi baya damunta.
Haka za ta yi ta binta kullum da labarai marasa kan gado wanda ita ba ta fahimtar su. A yau har sawa ta yi aka canja mata aiki daga ɓangaren surfan da aka kai ta zuwa kicin. Babban aikin da ta lura kowa ke rububinsa a kurkukun don aikinsa a sauƙaƙe yake. An riga an yi komai kan ya ƙaraso kicin ɗin kuma abinci. Kuma abinci sai dai mutum ya ture shi, don haka sauƙin aikin da ta samu a yau ya sa kantar hannun nata ta ɗaɗɗago har da saɓa. Ta ɗago da fuskarta ta kalli metron ɗin da ke tsaye a kansu. Akwai bambanci mai yawa tsakanin Fadilan da ta shigo cikin kurkukun 'yan kwanakin baya kaɗan da kuma yadda take a yanzu. Ta rame ta yi duhu, lallausar sumar kanta ta duƙunƙune saboda rashin gyara, labbanta duk ya yi saɓa saboda bushewa, sannan ga wani ƙaton tabo a saman girarta na ciwon da ta ji da ƙarfen gado. Zuciyarta ta maimaita abin da metron ɗin ta faɗa sannan ta sa jan fenti ta soke shi. Ta yi zaton ta sallami Kutama da kalmomin da ba lallai ya sake waiwayarta ba, me kuma ya sake dawowa ya gaya mata. Ƙara tallata mata muhimmancin shaidun wajensa zai yi ko kuwa gaya mata zai yi ya saukar da farashinsu. Wai lauyanta, ta sake maimaita kalmar a zuciyarta. Haka ya kira kansa ma a wancan zuwan nashi na farko, ya yaudari hukumar kurkukun suka shigo da shi wajenta, ya kuma yaudare ta, ta kai kanta gaban shi. Amma ba a cizon mumini a rami ɗaya. Da dai ƙafarta ta sake takawa ta je wajensa. Don ba ta fatan ko a kotun idonsa ya suɓuce ya sake kallonsa. Banda buƙatar ganinsa Metron Salame, a ce masa kawai ya tafi. Saboda me? Kina sane kuwa cewa jibi za a sake zaman shari'ar ki? Ko wajen nan ya fara miki daɗin zama ne? Wata doka ce a kurkukun cewa ba a ƙin amsa maganar Metron, don haka kaɗai zai iya jawo maka yini guda a ɗakin duhu, ɗakin da za ka ji kamar an mai da kai cikin mahaifiyarka ne saboda duhu da kuma rashin iskarsa. Ba don haka ba da Fadila ta yi shiru kawai don sabon abin da saboda abin da ya shiga cikin jerin abubuwan da ta tsana shine rashin son magana. Ta girgiza kanta, bana buƙatar ganinsa ne kawai. Sak waɗannan kalaman su Metron Salame ta koma ta maimaita wa Adam, shi ma ya maimaita sa a zuciyarsa ya kuma maimaita sa a fili. Fadila ba ta buƙatar ganinsa, ba ta buƙatar ganinsa, a ina take yanzu? Kai tsaye tambayi Metron ɗin wadda bata kawo komai ba ta amsa, suna harabar masallaci. Ai tana rufe baki bai jira komai ba ya shiga tsallaken tarin fararen kujerun da ke wajen. Ya nufi ƙofar da za ta kai shi cikin kurkukun, ƙofar da za ta kai shi wajenta. Metron Salame na ƙoƙarin dakatar da shi amma bai ko saurare ta ba. Ganin da gaske yake shiga zai yi yasa ta yi gaba da sauri, amma cikin rashin sa'a sai ta yi tuntuɓe da wata kujera ta faɗi har ƙasa, ƙashin ƙafar ta ya gurɗe nan take. Ba su bar shi ya ganta ba, bai samu ya ƙarasa inda zai ganta ba, don kamar yadda ya kwana da sani ne, kowace kurkuku a cike take da masu tsaro ta ko'ina da mutum bai isa ya ƙarasa ciki ba, musamman wajen kwanan ɗaurarrun kuma a lokaci irin na dare. Ya rufe idonsa rufe, gashin saman ya haɗe da na ƙasa, lulluɓe kawai yake a cikin kansa tun bayan dawowarsu gida, yana neman wannan dauriyar da ya amfani da ita a baya, dauriyar da ya shekara guda cif yana yawo da taswirar idanunta a cikin tunaninsa. Don ya yarda wannan dauriyar ita kaɗai ce za ta iya kwantar da hankalinsa a yanzu. Kwana guda ba komai ba ne a kan shekara guda. Ya ayyana hakan sannan ya buɗe idanunsa a hankali, daidai sanda iskar daminar da ke shirin shigowa ta kaɗa a harabar wajen. Ƙarfe 1 ne na dare a lokacin, don haka garin na Zaria ya yi baƙi da kuma shiru, musamman irin wajensu da babu mutane sosai. Ya tabbata su Sa'id ma sun yi nisa cikin bacci don tun bayan da suka yi jam'in sallolin da ke kansu, ya laluba hanyar ɗaki ya shige, amma shi har yanzu ko gezau idonsa bai yi ba.
Ya riga ya saba duk sanda ya ci karo da kes mai sarƙaƙiya, tarin tunanin cikin kansa baya taɓa barinsa ya rintsa. Balle kuma irin wannan kes ɗin da ya shafi wani sabon ɓari na rayuwarsa, wato dangi da kuma yarinyar da a yanzu yake jin zai iya komai don kare ta. Ya mika hannunsa na hagu ya tsiyaya cikin kofi na ƙarshe daga katon kwalin lemon da ke gaban shi. Jibi ne, jibi ne ranar ta ƙarshe a wannan shari'ar, kuma baya fatan daga jibin nan daga 'yan kallo har alƙalin wani ya ƙara taka a cikin kotun nan da sunan shari'ar babban gida. Ya riga ya tsara cewa daga gobe zai tattara komai ya kuma rufe komai, sannan ya yarda har cikin zuciyar shi Allah zai taimake shi akan hakan. Ya kai kofin bakinsa ya kurɓi lemon sanyin ya ratsa cikin ƙirjinsa, sannan ya maida idanunsa ya sake rufe su ɗaya bayan ɗaya. Jan hasken da ke cikin idanun ya shiga haska masa abin da zai faru a gobe. Jigo a cikin su ne, a ciki su ne Ikara, Kawu Ibrahim, Sule da kuma Anna. Iya waɗannan sunayen kaɗai yake hangowa, bai san cewa har da nasa sunan a cikin waɗanda ƙaddarar ta tanadar ba. Cewa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Efx. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.